Magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana.
Ina son complete apartment ne. Manajan kuna nan?
Baya nan, amma ko ni zan iya baki. Ga yadda abun yake, sai ki duba ko zai yi daidai da bukatanki.
Manaja, barka ne.
Yawa, barka ne.
A da Allah, akwai ɗakin da suke free ne?
Banda wanda kuka kama?
Ah, sorry, na manta wallahi. Hajiya, barka ne.
Barkan mu dai. Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Complete apartment nake so in biya.
Hello Sale, ka iso ne? Shigo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, barkanki da warhaka.
Sannu Sale, ya gari?
Lafiya ƙalau.
Me ka zo min da shi?
A dama akan magana da muka yi da ke na cewa idan an samu warehouse kina buƙata. To akwai warehouse ɗin da aka samu a can commercial area, shine na ce bari miki magana.
Masa kuɗi?
Eh, sun masa kuɗi naira miliyan 200.
Ba ni da kuɗi a ƙasa. Sai dan za su karɓa instrumental payment, zan iya ba da 120 yanzu.
Hajiya, ina gani ko ƙasa da haka suka samu a yanzu za su iya karɓa.
Bari in kira vendor na, sai ku je ku duba.
Ok.
Sai dai ki haƙuri, babu complete apartment a ƙasa. Amma akwai saura ɗaki biyu da falo. Idan zai daidai da buƙatar ki.
Gashi, ka cire kuɗinka. Malam, lafiya?
Me ya faru, Hajiya?
Ya kake ta bibiya ta kamar an baka kiwo na?
A'a Hajiya, tafiya ta daban, taki daban.
A'a, tun daga waje kake ta bibiya ta.
Kawai ba wani abu. Ina son ku gama magana da shi ne, in ya so sai mu ɗan tattauna da shi.
Na ce ɗaki nake so, kai ma ka ce ɗaki kake so. Kuma alhalin ma kana da shi. Malam, ni fa ban yarda da kai ba. Me gaskiyanka? Ya dai kamata ka daina kallo na. Ko kuma yau zan ga sabon al'amari, namiji da karuwanci. An gaya maka ina buƙatar namiji a kusa da ni ne a yanzu? Ba ni ki. Da Allah idan okay, ɗauko kayan mu shiga.
Malam, ya za ka yi kai mana irin wannan abu? Ka san muna cikin ɗakin nan ko ka sake ɗaukar ɗaki ka bata wani.
Dakata mana malam. Mu fa aikin kuɗi muke yi, ba aikin addini ba. Idan ya kama dukan kuma za mu haɗa ku a ciki muddin wannan abun za su fito.
So amma kana ganin haka yi ma daidai kenan?
Ah, to wannan kuma matsalar ka ai. In dai harkan kinaya muke, in dai kuɗi zai fita komai za mu yi.
Ba mu yi da kai za ka yi tafiya ba.
Tafiyar ce ta kama dole sai na yi ta.
Duk abin da kake yi ka bari ka dawo, domin akwai wani asset da aka fitar za a sayar, za ka je ka duba mana.
Ko za su ɗan jira mu zuwa wani lokaci kafin nan na dawo.
Zuwa wane lokaci kam? Kai ma kanka baka san dawowanka ba kenan.
Kowane lokaci zan iya dawowa saboda a nan ɗin ma kasuwar muke kullawa.
Idan rashinka ya sa wannan asset ya kuɓuce mini, a matsayin kasancewanka na vendor na, ba zan ji daɗi ba.
Ba za mu kai ga haka ba. Ki yi haƙuri, zan dawo nan da awa 4 insha Allahu.
Shi kenan, ina jiranka.
Salihu mai gadi! Salihu mai gadi!
Allah taimake ki, Hajiya. Allah taimake ki.
Mai aiki na ne yau bata zo ba. Don Allah ka je ka saya min rabin kaza da chips.
Hajiya, 5,000 fa, ni ma yunwa nake ji kuma 5,000 ta yi kaɗan.
Eh, ka je zai isa.
A haka wancan karon ma na je da 5,000, iya naki kawai aka siyo Hajiya, ban samu nawa ba.
Ga 2,000 ka ƙara.
Me kika ce?
Ga 2,000 ka ƙara.
To.
Lafiya ƙalau, inda ban kira ka ba kai ba za ka kira ni ba kenan?
Wajibi ne na kira ki mana, kina matata guda.
Kana garin ina ba ku fita ba.
Ga mu nan dai, ta yiwu mu fita, wataƙila kuma mu dawo gida.
Wajibi ne ka dawo gida domin ko akwai kasuwar da aka yi min talle. Za mu zuba hannun jari.
Zuwa yaushe?
Daga yanzu zuwa awa 2.
Zai wuya na samu daga wannan lokacin domin har yanzu jami'in tafiyar bai iso ba.
Wajibi ne ka ba su uzuri ka zo, ko kuma ka faɗa min inda kake in zo in same ka.
Bari mu tattauna, idan da yiwuwar tafiyar mu yi, idan kuma babu kowa ya koma gida.
Rashin samun ka a wannan lokacin zai iya ja sanadin damar da muka samu. Wannan kasuwar ta lalace kuma ba zan so haka ba.
Ki yi mai yiwuwa, insha Allahu zan zo a kan lokaci.
Shikenan, ina jiran ka.
Bashir, gaskiya muna cikin saka uku mai wuya.
Kamar ya fa?
Sadiya tana son ganina, sannan Amina ma tana son ganina akan lokaci, sannan ita kuma Ruma ta rufe ƙofa.
Gaskiya kam muna cikin wani yanayi. To yanzu ya za yi?
Ba za a rasa yadda za a yi ba. Ka san me za a yi?
A'a, sai ka faɗa.
Ka je ka sami Ruma ka saba da ita, ka ja ta da taɗi har ta shiga cikin ɗaki. Kafin ta fito, daga nan ni kuma zan fita.
Kana gani idan na yi haka hakan za ta yi? Mafaɗaciya ce fa.
Bayan mafaɗaciya kuma muguwa ce. Idan ta gane kana son ka zalunce ta, za ta halaka ka.
Amma hakan kake ce min jan same ta?
To idan baka yi haka ba ya za mu yi?
Kai fa ka ce idan ta fahimce ni fa rayuwa na yana cikin hatsari fa.
To kai za ka yi yadda za ta gane ni?
To shikenan.
Ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center.
Babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa Bakwai.
Sunansa ne Hausa Bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagara Badau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin ga.
Wannan shine Hausa Bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea, wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa Bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi Doro Plaza akwai Aliyu Doro, akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Eh, ina jin ka. Hello? A'a, ba na gari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin. Ba na gari, ina jin ka. Na ce ba zan sayar ba. Dama akan wannan maganin shine ka kira ni? Na ce ba zan sayar ba, a'a. Wannan dukiya dai nawa ne. Naga in na ga dama in sayar da ita, in na ga dama in bar ta. Ni kake gaya magana haka? Ya kake so ka rinka haɗa kanka da ni ne? To wallahi bari ka ji in gaya maka. In dai da ni kace za ka yi, wallahi sharri na ya fi na ramin maciji. Ni Hajiya Ruma ni kake gaya wa haka? To ba zan sayar ba na ci. Ka san Allah? Kai ma ka san bana nan kake faɗan haka. A gabana ni Hajiya Ruma, wallahi baka isa ka nuna min yatsa ban karya shege ba. Kaga, dan Allah ne yanzu ina da baƙo. Bari in ji me ya kawo shi shi ma. Za mu yi magana an jima idan fa ka shirya. Ka sani al'amari na ban cika son wasa ba. Aikin banza. Kowa ya haɗa hanya da matsiyaci. Wallahi sai ya ɓata maka rai. Kai kuma fa, kaga duk abin da kake nema fa a gurina ba za ka same shi ba. Saboda ni ba sa'ar ka bace.
Allah ya taimake ki Hajiya. Ni nake da wannan ɗakin kusa da ke, kuma kin lura na kama shi kafin ke ne.
Ɗaki ka kama ai, falo ku ƙarƙashin iko na yake. Ai tsakaninka da falo ka gifta ka wuce, amma baka da hurumin da zaka zauna.
Allah ya ja kwanan ki Hajiya, ban kama falo ba.
Tunda ba kama shi har da falo ba, yanzu ma sai ka kama gabanka. Tunda ka ga na zauna na bararraje a nan, falon yana ƙarƙashin iko na ne. Ɗaki ɗaya na ikon ku. Ba na so. Na san da haka. Kai bari ma in gaya maka kaje, ni fa matan aure ce. Ka daina zaƙewa da yawa.
Allah ya ja zamanin ki Hajiya. Ina ni ina mace in garma kamar ki. Ga kyau, ga diri, ga shekaru, ga abun duniya. Wane ni ƙaramin mutum da mace irin ki kuma yanzu ai? Ina ni ƙaramin mutum da wannan mace kamar ki.
To na ji, tare da ka sama ma kanka lafiya.
Ai ka san zaren ba kalan yadin ba ne. Akwai bambanci. Da Allah tashi ka wuce ka bani wuri.
Hajiya, ai ke in ba uwa ba sai dai uwar ɗaki a gare ni.
A to, ashe da hankalinka. Hakan dai da ya fi maka alkhairi.
Hajjajo, Hajjajo.
Da fatan kina lafiya, ya iyalanki? Ina muku fatan alkhairi. Na san baki san wanene wannan ba, to kada ki damu da sanin ko wanene shi. Sai dai ki saka a ranki ba lallai ne a ce wanda kike tare da shi shine silan tabbatuwar farin ciki a ƙoƙon zuciyanki ba. Wani lokacin akan samu akasin haka, ya zama shine silan zubar zazzafar ƙwalla daga ƙoƙon idanuwanki, wanda a sannu a hankali kan iya babbaka zuciyarki. Ba na miki fatan haka a matsayina na masoyinki wanda ƙaddara ba ta haɗa mu ba. Ina miki fatan alkhairi. Wassalam.
Barka da rana.
Barkanki dai.
Ni ce wacce ka tura wa sako.
Ok, Hajiya ce? Na yi zaton wani bawan Allah ne.
Na sani babu wata halittar da ke doron kasa wanda ba bawan Allah ba ne. Ka gaya min me yasa ka tura min sako kuma wannan daidai lokaci?
Na sha tsintar kaina a cikin takaici da babu dalili. Hakan ya sa a duk lokacin da na tsinci farin ciki a raina sai na rubuta saƙon ɗebe kewa masu nusar da zuciya matsalolin da suka dabaibaye ta. Na ƙirƙiri lamba na tura da nufin kai wa zuciyar da ke cikin mawuyacin hali taimakon gaggawa.
In dai haka ne, lallai kana da zuciya mai kyau.
Wannan aikina kenan, warkar da raunin zuciya.
Na gode sosai domin saƙon ya shigo a lokacin da nake buƙatar ta.
Alhamdulillahi, dama burina kenan ya je inda ya dace.
Gaskiya na gode sosai domin saƙon ya shigo a lokacin da nake buƙatar ta.
Ina jajanta miki domin rayuwarki tana cikin garari. Mugun abokin zama yana taƙaita kwanan duniya.
Na so a ce na faranta maka kamar yadda kai ka faranta mini. Sai dai hakan ba zai yiwu ba domin ni matar aure ce kuma mijina naman rakumi ne.
Kar ki damu, ina miki fatan 'yanci.
Wannan haka ne. Na gode sosai kuma zan dinga kiranka a duk lokacin da na samu dama. Mugun abokin zama yana takaita kwanan duniya. Lalle ko ina son yi nisan kwana. Rabuwa da Ahmad matsala, rayuwa da shi matsala.
To zancen gaskiya, da ka sani da baka kusance ni ba, kuma da baka nemi haɗa halaƙa da ni ba. Amma tun da na ga ka nace sai ka shiga rayuwata, zan yi amfani da kai na ɗan lokaci kaɗan. Akwai wani aiki da nake so in baka.
Amma ka sani, ni mace ce mai son sirri. Ba na so alaƙa ta haɗa ni da kai, ko da ta misƙala zarratin wani ya san me a tsakaninmu. Ina so ka nemo min bawan Allah nan.
Hajiya, ban san shi ba.
Ban ce ka san shi ba. Inda na san ka san shi, kai zan kama sai ka fito da shi. Amma tunda baka san shi ba, nemo shi nake so ka yi. Zan baka naira miliyan 2.
Miliyan 2 fa, Hajiya?
Miliyan 2 ba komai ba ne a gurina. Idan har buƙata ta za ta biya, zan ninka maka miliyan 2 so uku. Idan kuma kana buƙatar advance, ba ni account number ka sai in tura maka deposit.
Iye, ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma, ga wani sako, albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa Bakwai.
Sunansa ne Hausa Bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ina maza, ina mata, warrakar mu ta zo shi kenan.
Ga Hausa Bakwai.
Sanyin ƙashi zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Kurajen jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Sabara tana yin illa ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin idanu sanyin ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin gaba infection ne.
Ga Hausa Bakwai.
Zubar farin ruwa zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Warin gaba shi ma zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ɗaukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Wannan shine Hausa Bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarabadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa Bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi Doro Plaza akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi mai suna Hausa Bakwai. Hakika maganin yana da matuƙar inganci. Akwai wani ɓangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku, shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada haka, ciwon mara yau, gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4, in Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment, mutumin da yake da mace guda uku.
Ko guda biyu, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda ɗaya ce, wannan shine ake haɗa mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake haɗa mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan batun magana infection ne, to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne, ko rariyar hannu, ko lalacewar harka, ko an haɗa ka da mayu, ko an haɗa ka da shedanu, ko ka haɗu da matsalar ƙungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa, na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin ƙashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin, in ka shekara 10 a kwance, to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta, wannan shine wanda ake bayarwa insha Allahu, mai saka yalan idanu, mai sa kumburin ciki, ko mai sa mutuwan jiki, ko tariɓe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer, ulcer ko mai tsinka hanji, ko kuma mai riɓar da hanji, ko kuma mai saka mutuwar jiki, ko ciwon baya, ko ciwon wuya. To wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi, to insha Allahu kun yi ban kwana da shi har abadan abuduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta. Ma'ana ni kenan, a ko'ina yake zai same ni, kuma a ko'ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allah.
Babbar magana, babbar magana, ya canja gini,